Najeriya akwai bambanci mai ƙarfi tsakanin 'yan tsangaya mahaddata Alƙur'ani da suka yi hadda tun daga ƙasa irin na gargajiya da muka biyo muka taho zuwa ga nan, da kuma wanda suke karatu irin na gasa da tajwidi da ƙa'ida da sanin ƙira'at. Wannan suna da lokacin da ake haɗuwa a tattauna. Sannan su kuma sauran waɗanda suke da haddan Alƙur'ani, waɗansu ma sun rubuta Alƙur'ani da hannunsu, ba a samun wani mahaɗa da ake haɗuwa. To insha Allah mun sanya kafin Ramadan dukkan ƙungiyoyin addinin Musulunci babu abin da zai iya haɗa mu kamar Alƙur'ani. Alƙur'ani ya haɗa mu, ba mu da bambanci da kowa, kowa ya yarda da littafin Alƙur'ani. Muna sa ran mahaddata Alƙur'ani sama da mutum 30,000 za su shigo garin Abuja dab da sati guda kafin Ramadan, in Allah ya yarda, a yi festival na Alƙur'ani. Mu ji Alƙur'ani da saututtuka daban-daban. Akwai sauti irin na Yarbawa, wanda in suna karatun Alƙur'ani Yarbawa suna jin daɗi, suna motsawa, Alƙur'ani na motsa su. Akwai sauti kuma irin na Larabawa, wanda in an ji ana motsawa, da sauti irin na su alarama, da wani ya ce min alaraman kan ina son karatunsa, in yana karatun Alƙur'ani irin na gargajiya ina so, amma bai iya irin na Larabawa ba ne.
Yanzu fa ni misali lokacin da ya kamata in yi bacci ne sai bana yin bacci.
Na ce ya iya. Eh? Ya karanta mana rannan.
Kamar yanzu a ce ke yanzu bayan kin sallar asuba ba shi ne kuke kwanciya azahar ba?
Saboda haka karanta mana ayan Alƙur'ani mai girma da sautin Larabawa su gane kana iya yi.
To shi kenan sai ki kwanciyan ki bari
بسم الله الرحمن الرحيم.
idonki a buɗe har
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
misali kamar ƙarfe nawa zan ce, kamar a ce ƙarfe 12 na rana sannan sai ki je ki kwanta zuwa ƙarfe 2 kuma ki tashi. To kamar haka ne fa yanzu saman kai na yanzu. Shine tunda mu kin ga da rana ba kowace mutum ke da damar tsayawa wani bacci wannan ba wani. Kin gane ai.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
A gaishe ka. To karanta mana ita da irin muryarmu na gargajiya.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Sai ce min.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
To kun ji. To irin wannan muke so a samu festival na Alƙur'ani da zai haɗa kowa da kowa. Saboda haka alarama kai ma sai ka taso yanzu, ka zo ka karanta mana. Shugaban masu gwanaye na Alƙur'ani da suka ci gwarazai na ƙasa baki ɗaya, shi ma zai zo ya karanta mana wani aya ko da ayoyi biyu ko uku kafin sallah. Ko ya gure. Malam Aliyu Bakura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. A ‘yan uwa masu albarka, a daidai wannan lokaci muna yi muku sallama irin ta musulunci, وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, dalilin wannan takaitacciyar bayani, wato abin ya ɗaure min kai. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna ma yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama. Malamai ya kamata su ne su zama wanda sun fi kowa tsoron Allah, saboda sun san Allah. Allah nan ba za a yaudare shi ba. Allah nan ba mutum ba ne. Allah nan ba abun wasa ba ne. Me yasa muke yaudarar kanmu? Me yasa muke yaudara a cikin addini? Na farko dai, kafin mu shiga karatu, Cikin bayanan da ya yi, don bayanan kashi biyu ne. Na farko, a shugaba, nasiha ce da girman kujerarka da dukkanin girmamawa a matsayinka na malami, na shugaba, yadda ka yi introducing din kira'o'in nan bai dace da kai ba. Bai dace da kai ba a matsayinka na shugaban ƙungiya wanda kake wakiltar al'umma dubbai. Ka kira kira'a ta Warsh da karatun gargajiya na Hafs da kira'an muryar Larabawa. Kaga wannan akan makallahu bai dace da kai ba. Kira'o'i ne ba tabbatattu, ingantattu, wanda malaman Ahlus Sunna wal Jama'a na duk duniya sun tabbatar da su. Kira'o'i ne wanda yake a tabbace yake. Eh? Alal akalla dai guda bakwai mafi shuhura, mafi ingancin nan ya kamata ka san da su. Kira'o'i guda bakwan nan. Kar ma ka je 10 ɗin ko 12 da ake magana. Guda bakwai na farkon nan. Amma cewa ka yi kira'o'i, kira'a ta gargajiya. Ma'ana gargajiya fa out of Islam ne fa. Out of Islam, kamar yadda kuka ce ba ku yadda ba sarakunan da muke da su ba sarakunan musulunci ba ne, aka ce sarakunan gargajiya. To ma'ana sarakunan gargajiya ba, ma'anansu ba sarakunan addini ba ne. Ka ce alama a yi mana karatu na gargajiya irin namu. Gargajiya kuma kira'a tabbatacce, ka ce gargajiya. Lala, ina ji lokacin da sana mutane ba za su fahimci abin da ke nufi ba. Bari mu sake maimaita shugaba, ku ji abin da ya faɗa akan kira'o'i ingantattu wanda Annabi ya yarda da su, sahabbai sun tabbatar.
Na festival na Alkur'ani zai ba ku sha'awa. Mun lura a Najeriya akwai bambanci mai ƙarfi tsakanin 'yan tsangaya mahaddata Alkur'ani da suka yi hadda tun daga ƙasa irin na gargajiya da muka biyo muka taho zuwa ga nan, da kuma wanda suke karatu irin na gasa da tajwidi da ƙa'ida da sanin ƙira'at.
Ku ji wai da ta
Wannan suna da lokacin da ake haɗuwa a tattauna.
Allah, kun ji ko? Na tajwidi da ta ka'ida da irin na kira'o'i. Wai ka'ida. To wannan Warji shi ba shi da ka'ida aka ce maka karmakallahu. Eh? Allah, aka ce wannan ne shi ba da ka'ida? Eh? Kai fa shugaba ne, kai ne limami ne wanda yake wakilta, wanda yara masu kira'o'in Alkur'ani idan suka ji za su yi maka dariya. Eh? Allah, a sake jin wannan magana.
Na festival na Alkur'ani zai ba ku sha'awa. Mun lura a Najeriya akwai bambanci mai ƙarfi tsakanin 'yan tsangaya mahaddata Alkur'ani da suka yi hadda tun daga ƙasa irin na gargajiya da muka biyo muka taho zuwa ga nan, da kuma wanda suke karatu irin na gasa da tajwidi da ƙa'ida da sanin ƙira'at.
Da tajwidi da ka'ida da sanin kira'at.
Wannan suna da lokacin da ake haɗuwa a tattauna.
Ka gane? To da lakara wai da tajwidi da ka'ida da sanin kira'at. To ya gaya maka shi Warsh ba shi da ka'ida? Kara zube ne, ita gargajiya ce. Ba ka'ida ba komai. Kawai a sama aka since ta karɓar kallahu. A ba haka ba ne karɓar kallahu, a koma makaranta. Da dukkanin girmamawa a tambaya, a tambayi malamai. Za a gaya maka cewa kira'o'i nan akwai guda bakwai wanda aka fi rinjaye a kansu. Sannan kuma idan aka nosa gaba ana zuwa a je a samu 10 ko zuwa 11 ko 12. Kira'o'i ne duka masu zaman kansu wanda malamai sun yi ittifaki. Akwai ƙasashen Larabawan ma wanda suna amfani da Warsh irin namu ɗin nan. Shi kuma wancan da kace muryar Larabawa, shi ma ba muryar Larabawa ba, shi ita ma kira'a ce mai zaman kanta kara kalla. Allah, ita ba muryar Larabawa ba ne. Ku ji abin da ya ce.
Sannan su kuma sauran waɗanda suke da Haddan Alkur'ani, waɗansu ma sun rubuta Alkur'ani da hannunsu. Ba a samun wani mahaɗa da ake haɗuwa. To insha Allah mun sanya kafin Ramadan dukkan ƙungiyoyin addinin Musulunci babu abin da zai iya haɗa mu kamar Alkur'ani. Alkur'ani ya haɗa mu, ba mu da bambanci da kowa, kowa ya yarda da littafin Alkur'ani. Muna sa ran mahaddata Alkur'ani sama da mutum 30,000 za su shigo garin Abuja dab da sati guda kafin Ramadan, in Allah ya yarda, a yi festival na Alkur'ani. Mu ji Alkur'ani da saututtuka daban-daban. Akwai sauti irin na Yarbawa, wanda in suna karatun Alkur'ani Yarbawa suna jin daɗi, suna motsawa, Alkur'ani na motsa su. Akwai sauti kuma irin na Larabawa, wanda in an ji ana motsawa, da sauti irin na su alarama, da wani ya ce min alaraman kan ina son karatunsa, in yana karatun Alkur'ani irin na gargajiya ina so, amma bai iya irin na Larabawa ba ne. Na ce ya iya. Eh?
To ‘yan uwa, mahimmanci wannan ɗan gyara ne muka yi a bisa wannan magana ta da yayi. Na biyu, to biri yayi kama da mutum. Na biyu, biri yayi kama da mutum. Wannan maganar saukan Alkur'ani nan, kwanakin baya an buga foton shehinai na kasan nan. Akwai sunan, akwai fotonsa a ciki, aka ce za a yi saukan Alkur'ani, da a tara malamai a Abuja a yi. Sai mabiyansa suka fito suka karyata a social media akan cewa wannan ƙungiyar Izala ba ta san da wannan taron ba, ba da su ba, karya aka yi musu. To sai kwassam sai gashi a cikin kwana biyu nan wannan bayani na shugaba ya fito ta yi yawo akan cewa za a haɗa kira'o'i masu muryar Larabawa da kuma masu karatun gargajiya, a zo a haɗa su mutum akalla 30,000 saboda su san juna, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Wannan abin ni ya ɗaure mun kai. Me ma'anar wannan taron? Kawai a zo a ce dan kayo abin nan, wannan yana tajwidi, wannan yana hafs, wannan yana kira'a daban, sai an zo an hada su. Na kasa ganewa. To sai jiya na sinci wata magana wanda ɗan fulo ya yi. Bari in sa ku ji, sannan sai mu san bayanin da za mu yi, saboda biri ya yi kama da mutum. Biri ya yi kama da mutum. Malamai su ji tsoron Allah. Malamai su ji tsoron Allah. Wannan shi ne abin da ji maganar ɗan
Ga wata sabon makarkashiya nan da ke tafe. A halin yanzu shugabanni na son amfani da malaman addini domin danne talakawa, kuma sak abin da ake shiryawa a halin yanzu kenan. Domin samun hujjar nuna cewa gwamnatin Tinubu da ke kan mulki na ci gaba da samun goyon baya a arewacin Najeriya.
Yanzu haka tana shirin yin wani taro wai shi Quranic Festival.
Me ake ƙoƙarin cimmawa? Za a gayyaci mahaddata Alkur'ani su 60,000 a zuba su a cikin babban filin taro na Abuja, a ɗauki hotuna da bidiyoyi. Za kuma a karɓi bayanansu domin amfani wajen yaƙin neman zaɓen Tinubu a wa'adi na biyu. Idan jama'a ba su yarda da sakamakon zaɓen 2027 ba, to za su iya nuna waɗannan hotuna da bidiyoyi na wannan taro ga turawa yammacin duniya a matsayin hujjar cewa har yanzu suna da goyon baya a arewa. To magana da muke yi, har an riga an yi taro na shirya wannan abu a otal ɗin Lake Greenfield da ke Abuja. Ƙungiyoyin da za a gayyata sun ƙunshi Izala, Balalau, Kadiriya, Karibullah, Tijjaniya, Sheikh Dahiru Bauchi. Ko yanzu haka ana taro kowane wata na malaman addinin Musulunci na arewacin Najeriya a birnin Kaduna domin su shawo hankulan jama'a su goyi bayan Tinubu a 2027.
Kuɗin mota.
Ƙananan malamai naira 200,000, manyan malamai naira 300,000. Kuma har yanzu fa da yawa daga cikin malaman nan suna korafi a bayan fage, suna cewa ba a cika musu alkawarin da aka musu ba a lokacin yaƙin neman zaɓen Tinubu a lokacin da yake ƙoƙarin ya zama shugaban ƙasa a karo na farko. Babbar tambayar a nan ita ce, su waye Tinubu ya wakilta domin su shirya wannan taro? Gashi nan. Me
To, ɗan uwa, Kun yi bayani. Abin da ya sa wannan abu ya bani mamaki shine Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. In izala suka ce a'a, su ba ruwansu, suka ɗauki kafansu sun kan short da wannan aya ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah ya haɗa mu, sallah ya haɗa mu, azumi ya haɗa mu, zakka ya haɗa mu, hajji ya haɗa mu. Wannan ginshiƙai addini guda biyu dukkan mun haɗu. Ba Qur'ani ne ba Balalau ya haɗa mu. Duk abin da ka sani na musulunci, in mutum zai musulunta, zai shiga musulunci, zai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah kowane ɓangare. Sannan kuma sallah lokaci guda biyar ɗin nan, azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, duk iri ɗaya muke yi, ba a canja ba, ba a canja ba. Ba wanda ya kara ya zama raka biyu ya zama uku, kuma huɗu ya zama biyar, uku ya zama huɗu, babu shi. Ba wanda yake bayyana karatun dare, ba wanda yake ɓoye karatun dare, ba wanda yake bayyana karatun rana. Da kan fatiya da ikama da kiran sallah da fatiya da kan sura da ruku da sujjada duk iri ɗaya ake yi. Alkibla ɗaya muke kalla. Allah ya ce wa atasimu billahi wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kuka ce ba ku yadda ba. Ce la ilaha illallah, kuka ce a'a, ba ruwanku da wannan kalma, ba ku yadda ba. Akwai sallah nan fa duka babu manci, alkibla duk Qur'ani akan kuka ce ba ruwanku. Zakka fa duk iri ɗaya ne, kuka ce ba ku damu ba. Hajji fa in mun tashi dukkanmu Saudiya muke zuwa, kuma a je a tsaya a Arafa, a yi Safa da Marwa, a yi ɗawafi, duk iri, kuka ce ba ku yadda ba. Azumi fa duk ba mai yin azumi fa sai Ramadan ta zo, kuka ce kaf ba ku yadda ba. A tattan kuka ce Allah ma bai fahimci zancen ba. Kar a bi su wani sallah, kar a yi musu sallama, kar a ci yankansu. Kuka yada wannan akidan. To ƙarshe ku da kuka yi wannan da'awar, kuma kuka zo kuka samu mas'ala, kuka kafirta junanku. Wannan yayi gabar, wannan yayi yamma, wannan yayi kudu, wannan yayi arewa. Aka yi aka yi ku haɗu, duk kun ki haɗuwa. To yanzu shugaba Bala Lau kace ko ba wani abu, Qur'ani ya haɗa kowa da kowa, a zo a haɗu a Abuja. Abin tambaya, anya akarmakallahu, ba allurar dolaris ba ne take aiki? Anya wannan dan Allah ne a zo a haɗu a yi kira'o'i mutum sama da 30,000? Shugaba, kai za ka ɗauki nauyin mutane 30,000 da ka faɗan, ko gwamnati ne za ta ɗauki nauyin wayannan mutane 30,000 ɗin? Kawai ɗan a zo a haɗu, a haɗa tsakanin masu kira'an Hafs da Warsh yadda ka faɗa. An ji tsoron Allah mana, an ji tsoron Allah mana. Malamai suka ce almu'min la yakzib, shi mumini bayya karya, mumini bayya karya. Saboda haka menene amfanin karya a wajen malami shugaba? Allah yana cewa, maza yana cewa wa iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujur yahdi ila an nar wa la yazalu rajulun yakzibu wa yatakharra al kadhib hatta yaktubu inda Allah kazzaban. Wannan hadisi ne na manzo Allah ingantacce. Manzo Allah ya ce na hane ku da karya, saboda ita karya tana shiryarwa zuwa ga fajirci, ita fajirci kuma tana shiryarwa zuwa ga wuta. Wala yazalu rajulu yakzibu, namiji mutum bai gushe ba yana ta karya, yana ta karya, hatta yuktabu wa yataharra al, yana ta kulumboto yayin nan da karya a ko ina, yana ta karairayi, hatta yaktubu inda Allah kazzaban, hatta a rubuta shi a wajen Allah shi tantirin makaryaci ne. Wa karamakallahu, ina maka ce a'a, za a tara mutane mutum 30,000 ne a Abuja, a yi saukan Kur'ani, a nema wa kasa addu'a a bisa halin da ake ciki na kangi da masifa da bala'i, ko kuma shugaban kasa ne ya nema a zo a yi karatun Alkur'ani saboda a samu wa kasa addu'a. Ka faɗi dai gaskiyar maganar.
Amma ka gani wannan maganan bata haɗu ba. Dalili, a wancan lokacin da aka yi posting na hotunan, an fito an karyata wannan zancen. An fito an karyata wannan zancen. Ɗan kungiyanka sun fito sun ce karya ne, ba wani saukan Alkur'ani da za a yi a Abuja. Wannan hoton da take yawo ba a san da ita ba. Yanzu ka fito, ya za ka yi ka wanke kanka? Shi ne sai ka fito da wannan salon. Kaga sannan kuma gashi nan da yake duniyar yau ba a yi mata karya, wanda hatta mabiyanku su mai da ku ko makaryata ne, ina amfani? Su gane ku kuna ha'intansu, ku su gane mabiyanku suna kuna zaluntansu saboda abun duniya, ina amfani? Abun duniya nan ba za ta kare ba ne a ƙaramin kallon. To yanzu dai gashi nan dan Fullo mai aiki da aljanu, jinjina daga dan Fullo ya bankaɗo karyar. Dan Fullo ya bankaɗo wannan karyar. Dan Fullo ya bankaɗa wannan karyar yanzu. Ya ce ga manufar. Ni kuma abin da ya sa na yarda da ɗan adam, ɗan Fullo, duk da ɗan adam ne, in lokaci ya yi kuskure yana, amma na a cikin maganganun ɗan Fullo ba zan ba shi 100% ba saboda ɗan adam ne, amma kusan 75% in ka bibiyi maganan ɗan Fullo gaskiya ne.
Na ma shiga wani group ne To shi kenan zai ki
Shi yasa na ce masa ɗan Fullo mai aiki da aljanu, a ina yake samu labaran na? Oho, Allahu a'lam, Allah ya saka masa da alkhairi. To gashi ya ce ga manufar abin da ake so a yi, ga shirin da ake so a yi. Bala'in da kuka jefa al'umma a wancan zaɓen bai ishe ku ba, bai ishe ku ba. Yanzu kuna so ku ɗauko wata tactics na karya, na zalunci, ku yaudari al'umma. Allah ba zai bari ba, Allah ba zai bari ba, Allah ba zai bari ba. Wallahi tallahi, yadda kuka yaudari wancan ma Allah bai manta ba, bai bari ba. Saboda haka ku jira, yanzu kuka sake ɗauko asiya wata hanya daban wanda gashi nan yanzu an bankaɗo, a sake ji ‘yan uwa.
Ga wata sabon makarkashiya nan da ke tafe. A halin yanzu shugabanni na son amfani da malaman addini domin danne talakawa, kuma sak abin da ake shiryawa a halin yanzu kenan. Domin samun hujjar nuna cewa gwamnatin Tinubu da ke kan mulki na ci gaba da samun goyon baya a arewacin Najeriya.
Yanzu haka tana shirin yin wani taro wai shi Quranic Festival.
Me ake ƙoƙarin cimmawa? Za a gayyaci mahaddata Alkur'ani su 60,000 a zuba su a cikin babban filin taro na Abuja, a ɗauki hotuna da bidiyoyi. Za kuma a karɓi bayanansu domin amfani wajen yaƙin neman zaɓen Tinubu a wa'adi na biyu. Idan jama'a ba su yarda da sakamakon zaɓen 2027 ba, to za su iya nuna waɗannan hotuna da bidiyoyi na wannan taro ga turawa yammacin duniya a matsayin hujjar cewa har yanzu suna da goyon baya a arewa. To magana da muke yi, har an riga an yi taro na shirya wannan abu a otal ɗin Lake Greenfield da ke Abuja. Ƙungiyoyin da za a gayyata sun ƙunshi Izala, Balalau, Kadiriya, Karibullah, Tijjaniya, Sheikh Dahiru Bauchi. Ko yanzu haka ana taro kowane wata na malaman addinin Musulunci na arewacin Najeriya a birnin Kaduna domin su shawo hankulan jama'a su goyi bayan Tinubu a 2027.
Normal a shirye nake. Kawai ban na yi magana ba, na gama abubuwan da nake.
Kuɗin mota.
Ƙananan malamai ₦200,000, manyan malamai ₦300,000. Kuma har yanzu fa da yawa daga cikin malaman nan suna korafi a bayan fage, suna cewa ba a cika musu alkawarin da aka musu ba a lokacin yaƙin neman zaɓen Tinubu a lokacin da yake ƙoƙarin ya zama shugaban ƙasa a karo na farko. Babbar tambayar a nan ita ce, su waye Tinubu ya wakilta domin su shirya wannan taro? Gashi nan. Me
To, ‘yan uwa, kun ji zancen. Wa ta'ala ya wasafa makaryata siffa ce ta kafirai. Wasafa a annallaha azza wa jalla wasafa bihil kafirin. Allah ya wasafa kafirai makaryata ne. Allah ya ce inna ma yaftaril kaziba allazina la yu'minuna bi ayati llahi wa ulaika humul kazibun. Karya aikin kafirai ne. Allah ya ce kama wasafa bihil munafikin, kamar yadda Allah ya siffanta munafikai makaryata ne. Allah ya ce fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakzibun. Karya siffa ce ta munafikai, karya siffa ce ta kafirai.
Allah ya sa wa bayyana subhanahu annal kaziba dallun la yasulu ila gayati wa la yanalu min Allah hidayatu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake bayyanawa shi makaryaci batacce ne, la yasilu ila gayati, ba zai samu gayar burinsa ba. Dukkan bukanmunsa a nan duniyan ya kare, samu kuɗin kasa hau duk karya ba za ka je gaya ba. Sannan kuma wala yanalu min Allah hidayatun, ba zai samu shiriya a wajen Allah ba. Shi yasa Allah ya ce ala la'anatullahi alal kazibina. Allah ya sine wa makaryaci, Allah ya sine wa azzalimi. Inna Allah la yahdi man huwa kazibun kafarun, wa qala inna Allah la yahdi man huwa musrifun kazzab. Kaga dai a cikin wannan al'amari akwai damfara, akwai karya. To abin da ni zan ba da shawara, makaranta Alkur'ani ko daga ina kuje, kuje. Kaga shi dan fulo ma ce mutum 60,000 ne za je a taro a stadium. Shi kuma shi ga abin da dan fulo ya faɗa, ga abin da Balalau ya faɗa. Saboda haka ku je ku, idan kun je, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa, faman kanat hijratu ila rasul fa hijratu ila, wa man kanat hijratu lidunya aw imratin yankiwa fa hijratu ila ma hajara ilayhi. Saboda ku je da kyakkyawan niyya, ku je da addu'a. In manufar su mai kyau ne, Allah ya gyara wannan manufar. In manufar su mummuna ce, Allah ya mayar musu, Allah ya mayar musu mugun aniyarsu. In za su iya su yaudare mu mutanen Nijeriya, ba za su yaudari Allah ba. Ku je da kyakkyawan niyya, kuɗin da suka ba ku ku karɓa, ku je ku yi addu'a.
Lallai kan haka ne. Yanzu zai kai rabin awa ɗaya kafin ki dawo ko ba zai kai ba?
Tinubu in aniyarsa mai kyau ne, abin da yake so ya yi a Nijeriya, musamman mu mutanen Arewa, to Allah ya datar da shi. In mu aniyarsa mummuna ne, so yake wargaza Arewa, so yake raba kasan nan, Allah mun yi tawassuli da wannan Kur'anin da suka ce za a karanta, kamar yadda aka karanta a zamanin Janar Sani Abacha, kuma muga amfaninta, to Allah ka yi mana irin wannan. Allah duk mutumin da yake so ya wargaza ƙasar nan, duk mutumin mummunan akida ne a cikin zuciyarsa, Allah dan albarkacin wannan Kur'ani da za a je a karanta a Abuja, Allah duk wani mugu, duk wani azzalimi a kasan nan, ko a cikin malamai ne, ko a cikin sarakuna ne, ko a cikin shugabanni, ko shi Tinubu ne, ko gwamnoninsa ne, ko senatocinsa ne, ko ministocinsa ne, ko waye a kasan nan, Allah wanda ya hana mu zaman lafiya a kasan nan, wanda ya yana neman ya tarwasa mu, Allah ka tarwasa shi. A je da bisa wannan niyyar, a je a yi wannan karatu a bisa wannan niyyar, Allah ka kawo mana ƙarshen azzalumai a ƙasar nan, Allah ka kawo mana ƙarshen mugaye a ƙasar nan, Allah ka kawo mana ƙarshen wanda suke azabtar da mu a ƙasar nan, Allah ka kawo mana ƙarshen wanda suka kirkiro mana ta'addanci a ƙasar nan, nadiran da gangan ake kashe al'umma ba sa, Allah ka yi mana maganin su.
Lallai kan kuɗin ki kam.
Saboda haka ku je da kyakkyawar niyya. Allah idan su za su su yaudare mu, ba za su yaudari Allah ba, ba za su yaudari Allah ba. Saboda haka a je a karanta Alkur'ani, duk wannan kare-kare da suke yi da wannan, Allah yana kallon su. Saboda haka yan uwa, ku yanzu dai ku ji dai wannan shine malanta abin da ya zama a kasan nan. Malami ba zai faɗi gaskiya ba, malami zai yi rufa-rufa. Saboda me? Saboda abin duniya. Ai ba ma magana a ce wai mutum 30,000 za su haɗu kawai don a haɗa zumunci tsakanin kira'o'i mabambanta. To ya ce ka tsakanin su a daidai yake? Kowa yana karanta abin da ya fahimta
Ya dai fi kam.
kawai wani saboda wannan. To kuma ga magana ya fito. Saboda haka Allah mun barka da su, don muna tawassali da Qur'ani nan da za a je a karanta, duk wani azzalimi a kasan nan Allah ka kawo mana ƙarshen sa, yadda ka kawo mana mafita a zamanin Abacha, Qur'anin da aka karanta, to ya Allah muna tawassali da wannan Qur'anin da za a karanta.
Normal ne. To yaya ko za mu je yanzu? Ke ki bari sai gobe za ki zaɓa. Duk wanda kika zaɓa shi za a yi.
Allah duk wani mugu Allah ka yi mana maganinsa. Allah duk wani mugu Allah kar ka bar shi ya tafi 2027 ɗin ma. Duk wani azzalimi ya Allah kar ka bar shi ya tafi 2027 ɗin. Ya Allah duk wani mutumin kirki a cikinsu Mutumin da yake da kyakkyawan niyya, mutumin da yake so ci gaban Nijeriya, mutumin da yake so haɗin kan Nijeriya, mutumin da yake so ya kawo sauƙi a al'ummar Nijeriya, Allah ka gyara shi, Allah ka bashi tsawon kwana, Allah ka bashi lafiya, kowaye a cikinsu. Kowaye a cikinsu wanda niyyarsa ya wargaza Nijeriya ne, wanda niyyarsa ya tarwasa mu, ya azabtar da mu, ya wahalar da mu, wanda niyyarsa ya kawo mana fitintunu na Boko Haram, na 'yan kidnappers su addabe al'umma najiran da gangan, wanda duk wanda a cikin kowaye, a cikin shugabanni ne, a cikin sojoji ne, a cikin ko a ina, wanda wannan shine aniyarsa, Allah ka yi mana maganinsa da albarkacin Qur'ani da za sauke. A cikin sojojin, a cikin 'yan sanda, mutanen kirki wanda niyyarsu suna so su kawo gyara ba su samu dama ba, Allah ka ba su daman su samu gyaran Nigeria don alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in kun san wata ba ku san wata ba, Allah ba azzalimi bawansa ba ne. Allah ka amshi wannan addu'an da za a yi. Allah, duk wani mugun aniya da aka kulle a cikin wannan abun, Allah ka wargaza shi. Duk wata alkhairi da aka kulle, Allah ka gyara shi. Subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق الناس بالحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.